Har yanzu bai dawo ba. Haba Ustaz, daga tafiya ka je ka dawo? Daga tafiya kawai ka je ka kawo min ayaba tun ɗazu? Don Allah Ustaz ka yi sauri ka dawo Ustaz ɗina. Ka kawo min ayaba kuma ayaban gidan Shehu Tumazi. Har da gwandan nan ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya na ganki wato ainihin a bakin ƙofa an saka mayafi kamar za a fita.
Kamar yaya haka ya na ganka da hannu rabbana ban ga komai ba ban ga leda ba.
A'a, ai na dawo ne wato ainihin ne miki bayani. Na koma ne wa Shehu Tumazi bayani. Ayaban nan fa gaba ɗaya babu ko guda ɗaya. Na manta mun cinye ta fa gaba ɗaya.
Haba Ustaz, yanzu ya kake nufi, ya za ka yi kenan, ya kake so ne dan Allah dan Annabi? Yanzu ayaban gidan Shehu Tumatsin kana nufin ya ƙare kenan?
Babu. Shi yasa wato ainihin na garzayo ne miki bayani. Idan kin sake wato ainihin tuna wani abun sai ki gaya mini sai a je a nemo miki shi.
Kuma ka san yinin yau kasfa ba abin da na ci ba. Kuma so kake yaron ka ya mutu? Idan ma bai mutu ba so kake a haifar shi da rowa? Ka san masu ciki idan sun nemi abu su samu ba kuwa halin da suke kasancewa. Ustaz ina ilimin ka ya tafi? Na san ba ni kaɗai ba ce macen da ka fara aura ba. Amma a ce ina son abu ka kasa samo min shi?
Mariyatul Qibdiya, idan fa ayaba kike da buƙata ga ta nan tumu-tumu a gari sai na karɓo miki, ba wai sai ta ainihin gidan Shehu Tumazi ba, ayin fahimce ni.
Ni dai gaskiya wallahi. Ni dai gaskiya wallahi ba shi nake so ba, ni wallahi a samo min abin da zan ci mai kyau. Ustaz ɗina. Kenan to ni Ustaz ni gaskiya a ce an saba bani abu a baki a ce yanzu shine ba za abu ina ta neman kan lokaci ba za a kawo min ba, ni dai gaskiya ni dai gaskiya.
Qibdiya. Wannan kai tuburariya. Amina afuwa. Assalamu alaikum.
To abin da nake so na gaya maka shine, ka ga da kana ta rawar jiki kana ta abubuwa gashi suna ta caza maka kai. Na gaya maka ai, na ce wata rana sai dai kawai ka ji ka tunzura kawai ka faɗi a ƙasa. In kana biya ta wa'annan matan.
Da wato ainihin na da ƙiba sai da aji tush mutum ya fashe.
Ka yi bunduga.
Sai ne bunduga.
Subhanallah.
Saboda ɓacin rai.
Kai.
Wato wannan al'amarin ya sa fa gaba ɗaya sun fice mini daga rai. Kai ni fa ina ji a raina kamar fa wato ainihin zan ma iya rabuwa da su gaba ɗaya. Sai na haƙura da su.
A'a, lala, kar kai haka ai.
Ai matsala ɗaya nake tunani, kada wato ainihin addini na ƙara sakin wata a ce ustazai ba ma riƙe aure.
Ai shawara guda ɗaya, ka samu wata 'yar duniya ka aura, ta yi maganinsu. Ka fahimta? Tunda sun haɗe maka kai suna ta rashin mutunci. Su yi wannan yau, su yi wannan gobe. Suna caza ma kai, to sai kai ma ka auro wata 'yar duniya wadda ta fi su duniyanci, sai ta haɗa kai da kai. Saboda kaga ai ita ɗaya ta zo ai tana ganin ba za ta iya haɗa kai da wa'annan ba. Tunda sun zama su uku, to kai kuma kai ne na huɗun, kai kuma ka zama nata ai.
Ya Shehu Tumazi.
Na.
Abu ɗaya nake ji, kada wato ainihin na tunzura, na ɗauko wato ainihin 'yar duniya, tibirarriya na kawo ta gidana, ta wato ainihin tare mini da tsohon tsimi. Sai a ji kunya fa, baitukan waƙoƙi da na haddace lokacin wato ainihin ina niga, sai su dawo mini kaina fa.
A, ai baka sani ba, ai idan kai haka ai ba wani abu ba ne ai. Ai gyaran aure ne ai.
Sai fa in tuna ta zaga gwa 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 gwa.
Gwa gwa ta zaga.
Sai fa aji ni fa ina zubo su fa a cikin gidana.
Ta zaga.
Ta zaga.
Ta zaga. Eh to shi ai shi kai ma sai ka zaga din ai.
Ta zaga.
Ka sun zaga maka, ka zaga musu.
Abinda nake jin tsoro kenan fa, kar su dawo mini.
To ai kaga na yi tana wannan ayata falan ma zagu. Azaga Allah. Ka gane? Yayin da wato ainihin suka fanɗare wa Ubangiji, su ma sai ya rabu da su ya ƙyale su. Ka gane?
Zan zaga.
Eh.
Zan zaga. Ta zaga.
Ta zaga.
Gwa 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 gwa.
Ta zaga.
Gwa gwa gwa.
Na san dai yanzu wato ainihin babu wata mishkila.
Ba komai in dai za a ringa kiyayewa. Komai ya riga da ya wuce.
Ba mishkila insha Allah. Ai buƙata ta kenan. Ki riƙa wato ainihin cancaɗa wannan adon. Ina ganin ki ga ki jajawur.
A'a, da gaske na yi kyau?
A a a a bola in kyau ma.
Na gode. Ai ɗana ne ya ce min in ringa sa irin wannan kalan kayan yana masa kyau.
Mariyatul Qibtiyya, ɗan da yake wato ainihin a ciki har an fara tattaunawa da shi.
Ha, kai, ai har fira muke da shi in baka nan fa. Shi yasa nake gaya maka wasu abubuwan a daina yi a gidan nan saboda ransa yana ɓaci.
Allahu akbar kabira.
Excuse kuma Ustaz a gidan nan?
Afuwan, sai a hankali wato ainihin za a riƙa gyaggyara ba. Angela.
Ustaz, ina kwana?
Angela, lafiya?
In tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Dama na ci bari in zo in gaishe ka ne, na ji shiru baka fito ba.
Allahu akbar, ai dama zan shigo.
Kin ga, ya za ki shigo min falo na kawai ba sallama ba kuma ki ina ganawa da mijina baki san me ke faruwa ba kawai ki faɗo min wai excuse.
Mariyatul Qibtiyya, ba damuwa, a bata minti kalilan a je uzurinta tunda fita za ta yi. Tunda dama ai can zan tafi, ko ba haka ba?
Ustaz, dama ina zo ne in faɗa maka zan fita ne, ina so zan je in siyo abu.
To amma dai duk gaggawa ungozo ma ita jira a ko? Ki bari tunda dai da na fito ai gurin ki zan zo. Ko ba haka ba? Ki bari kafin nan kin canja kaya sai mu yi magana da za mu da ke, ko ba haka ba?
Ha, Ustaz, I am ready. I want to come out to this clothes.
Sai ki fita haka tinki? Ai ba zai yiwu ba. Yanda kika wato ainihin tsantsara wannan adon, ai sai ki firgita maza a ganki a haka. A bari sai an abin ga a canja, ko ba haka ba?
Wa Ustaz, wannan wani irin abu ne?
A'a. Angela, bismillah kuma.
Wannan wani irin
Bari in zo zan same ki. Je ki ba komai sai na fito.
Okay.
To ma da labari ki. Zauna mana. Mariyatul Qibtiyya.
Ya za a yi kawai a gabana ka zo ka ringa yabon wannan wani tumbar tumbar take fa.
To Allah ki bari mana. Zauna mana. Menene a ciki? Kar ki damu. Tunda wato ainihin dama ai kin ga gurin ta zani, ko ba haka ba?
Kawai sai ka ringa yabon wata a gaban idona, ni ba na son irin haka, kuma gurinta ma ai ba yanzu ba.
Na ga dai kin bar girki yau, dama gurin ta zan koma, ita za ta karɓa.
To ai bata karɓa ba.
Za ta karɓa, kar ki sami damuwa.
Gaskiya ni ba a yi min adalci a cikin gidan nan, kawai haƙuri nake yi.
Kar ki damu, ki ɗan jira ni ƙalilan, yanzu zan dawo insha Allah. Zan mata bayani sai na dawo kafin mu sallama. Madam, Kar ki damu.
Ustaz! Kamar ya kar in damu, haba Ustaz.
Minti kaɗan.
Tafiya za ka yi?
Wani tafiya zan dawo, ai ban sallama ba. Jira ni, a jira ni.
Assalamu alaikum. مالك الكبيرة؟ Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hajiya Sini, duk Allah kan gidan da yake ci daɗi. Da muna so mu da tafiya, amma ba na son ustaz ya sani. Saboda idan ya sani, ca zai ce shi zai kai ni. Ni kuma ba na son ya ce shi zai kai ni. Saboda ga gida nan, ki ci da riƙe shi, da kula da shi, dama da kina yi, ki ɗora, insha Allahu har in je in dawo. Kin san ustaz baya sana a cikin wahala. Baya so in yi abin da zan wahalar da kaina. Yasa nake son yi ta cikin sirri, in dawo cikin sirri. Kuma zai samu damar ci gaba da tattauna da yarinyar nan, shaƙuwa ta ƙara shiga musu cikin zukatansu. Yawwa. Wannan ƙara gaya miki kayan abinci daga nan a kicin. Kin san ba abin da bamu da shi, ba mu da matsala. Bare ma ba daɗewa zan ba. Amma da komai gashi nan muna da gas, muna da komai gashi kin dai sani. Dan gidan nan kamar gidanki ne tamfar. Ina dai ƙara gaya miki da ana son kin san komai. Yawwa.
Ai Hajiya baki da matsala. Ai ni da ke yanzu mun zama 'yan uwa. Kuma gidanki yadda zan rayu a gidana in killace shi in kula da shi haka zan yi da gidan nan. Yadda kika bar ɗaya za ki zo ki tadda ɗaya. In Allah da babu wani abu sai alkhairi. Za ki je lafiya ki dawo lafiya. Maganar ustaz kuma ba zai ma san kin je wani guri ba. Baki na ƙanin ƙafata. Wai Bahaushe ya ce baki na ɓakon ba mai ji ba zan kuma shaida masa ba.
Masha Allah, alhamdulillah.
Kuma amana da kika bani, ai ko baki ce amana ba zan kula da gidan nan. Zan riƙe komai. Za ki zo ki tadda alkhairi iri-iri tunda kin ce kin bar min wuƙa da nama. To da izinin Allah za ki tadda alkhairi insha Allah.
Bari shiga ɗauko jaka, eh, sai zo in wuce yawwa.
Jaka ko?
Mummy kenan, gaskiya tana son ustaz da yawa. Wata kisan menene? Ko fa tana yin haka ne saboda fa kai ya sha wahala wai saboda kai ya kai ta a mota shi.
Ito, ba yadda tafi abin da yadda take so ba. Ai ta bar min gida zan kula mata da gida kuma za ta zo ta sha farin ciki. Tsababu za ta ga alkhairi a gidanta.
Allah mu.
Sosai kuwa.
Allah ya kawo su.
Amin.
Ya Shehu Tumazi.
Na'am.
Wato ainihin na kasa bambancewa wace ce wato ainihin mafi bayyana a ɓangaren fitina da tuburewa. Idan wato ainihin ya ta mini wani abu ya bani mamaki, idan Angela ta bugo nata sai na ga wato ainihin ta murtsike ta, ta dame ta har ta ma shanye ta. Yaran nan fa suna caja mini kai, sai na ga lamari kamar ya tafi, sai na ga ya sake dawowa fa.
To, bari na gaya maka wato Mariyatul Qibtiyya 'yan Larabawa da wato ainihin Angela. Mariyatu ai Saliha ce a kan Angela. Angela nan da kake gani fa tuburarriya ce fa, fanɗararriya ce, ba ta jin magana. Ta wahala da Kiristofa mahaifinta.
Bi ma'ana Mr. Christopher ya sha wahala a ɓangaren wato ainihin Angela.
Ya sha wahala a coci. A ƙarshe ma fasto cewa ya kada a ƙara zo mai shiri da ita coci saboda tana hana su yin addinin su da suke yi. Ka gane? Amma akwai wato ainihin hanzari ba gudu ba. Me zai hana ka dawo da wato ainihin Suwaiba tsohuwar matarka?
Haka ne ya Shehu. Wato ainihin kaga abin da nake faɗa fa. Wato ba dan matsalar ita Suwaiba ba. A lokacinta wato ainihin ta shayar da ni ruwan soyayya. Na sami nutsuwa da ɗumanina. Wato ainihin na samu ɗumanina.
Na'am.
Na samu sururi. Za ta mini girki. Za ta mini ƙasa-ƙasa da murya. Matsala guda bayan na fita sai ta wato ainihin banƙare a ɗaki. Sai ta kafa waya. Ta yi ta wato ainihin tiƙar rawa tana ta bayanai tana murmushi. Al'umma suna gani a waje.
Tana tura wa mutane.
Tana tura wa ƙarti. Wannan shine babban matsala ta da Suwaiba. Ba da haza Suwaiba ai matar aure ce.
Ai kaga Saliha yarinya ce. Wannan shine matsalarta. Abin da za ka yi yanzu?
Na'am.
Idan ka dawo da ita sai ka wato ainihin koya mata wasu hadisai masu mahimmanci masu abin nan jan hankali. Hadisai masu jan hankali. Ai ka fahimta ai.
Na'am.
Sai ta ringa yin wa'azi. Tana aika wato a hankali kaga sai ta daina yin wannan abubuwan. Sai ta samu wato ainihin abin nan addinin ya shiga cikinta.
Ta daina wannan rairayin da waƙe-waƙen nan da take yi.
Shehu, ba zai yiwu ba, saboda wato ainihin Suwaiba tana da zaƙi na murya. In na ɗora Suwaiba a ga wato ainihin zagayen fuskarta.
Wato akwai ƙorata aini kenan.
Na'am, na'am.
Ƙwala-ƙwalai idanuwa.
Na'am, na'am.
Irin nan na hure aini.
Allahu akbar kabira. Na'am.
Allahu akbar.
Ga kuma wato ainihin zazzaƙin muryarta.
Na'am.
Al'umma suna ji za a sami mishkila. Ba zai yiwu ba. Don haka ina gani mafi sauƙi wancan tayi da aka yi mini na waccan wato ainihin yarinya zan gwada waccan wato ainihin 'yar shila, idan kuma ya kankama sai mu zo mu gani, idan hakan bata samu ba sai mu waccan shawarar, sai mu ga abin da ya fi dacewa insha Allah.
Kana ganin babu mushkila a haka?
Insha Allah.
To idan aka jaraba wannan sai a jaraba na wani ma a gani.
Insha Allah.
Ai ka gane ai.
Na'am, na'am. Insha Allah.
To masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
My social ustaz.
‘Yar uwa Ruƙayya ko?
Na'am, my social ustaz.
Allahu akbar kabira.
My one, my beauty. Mai cikakken mutum ɗina. Mai kamala da haiba ɗina. Ɗan mulmulin beauty na.
Ya subhanallah, duk ni kaɗai wannan bayanai haka?
Duk kai kaɗai mana. Kai baka san kana da nagarta sosai ba, irin fa nagartar nan ta kamar lu'ulu'un Kohinoor ake cewa a Indiya ko menene. To har ka fi shi saboda kai adanannen kamalallen adalin kyakkyawan mutum ne wanda ba fa a riga an fahimta ba ne, da an daɗe da ɓoye ka da an adana ka saboda kar ka fita wasu masu ranka.
Allahu akbar.
Ka san yadda kake kuwa? Kai ka san irin fifiko da tazara da take tsakaninka da sauran maza kuwa? Wato ina gaya maka ko dan dai matan ka ba su riga sun san wani irin miji Allah ya ba su ba ne. Shi yasa suke maka riƙon sakai na kashi saboda na riga na ji komai akan yanayin rayuwarka.
Ikon Allah. Wato ainihin ba dan dai babu kyau ba. Kar ka ɗauko maganar mutum baya nan kana faɗa. Da zan bayyana miki wato ainihin na kwantsame miki irin ɗabi'u na matayena da kin ji tausayi na fa, amma babu komai. Ba komai, lokaci ne.
To ai my social, ko baka gaya min ba, na riga na ji wa'insu maganganu sosai akan su kuma na riga na fahimta, shi yasa ma har nake jin kamar idan na same ka zan ji na kammala. Saboda ka san wani abu, kai fa daman gaba ɗaya zubinka da yanda aka tsara ka da yanda kake kawai ba da su ka dace ba. Da wata ƴar shawalwala ƴar ƙararramar yarinya ƴar shila haka, to da ita ka dace saboda ta adana ka kai ma ka adana.
Allahu akbar. A waɗannan bayanan naki fa za su ƙara firgita ni kuma ba zan wato ainihin samun tsumani na ba. Ina cikin gida a ɗan sassauta su fa a rage wasu.
A'a ba ni na gama kamar.
A bari in fara gamawa da maganar Umma tukunna, bari in yi magana da Umma.
Au, Umma, ai ba ta nan, ta ɗan fita maƙota.
Na yi ta kiranta a waya wato ainihin ba ta ɗauka.
Na ɗan sa mata wayan a caji ne tana gurin.
Allahu akbar kabir. A ina ganin to a ki mini magana da mahaifiyarki mana mu gaisa tukunna.
Ita ma tana bacci, bacci take yi. To kaga yanzu muna da cikakken lokacin da za mu zauna tare da ni da kai muyi magana.
Kina nufin dai a wannan karon ma daga ni sai ke a gidan?
Haba dan Allah, baka Umma tana bacci ba da akwai mutum.
A'a, bacci baya na nufin cewa akwai wata ainihin mutum za ta iya firgita idan ta ji murya, da haka zan zabura zan fita kar a sami mishkila.
Ina fa da wata magana fa mai muhimmanci da nake so mu yi ni da kai.
A yi mini afuwa, sai komai ya kankama babu komai za a yi mai gaba ɗaya haihuwa da hanji. Zan fita zan dawo insha Allah, zuwa an jima zan dawo idan Umma ta dawo insha Allah. A ba komai, ba komai. Assalamu alaikum.
Kai jama'a, ni dai zan sha fama kafin sauya wannan mutumin. Wato ainihi kada mu firgita ta, to dan Allah dan Annabi idan ma mun firgita ta to ihu za mu dinga yi da ta ji. Haba dan Allah.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici.
Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shagona suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na Hausa na sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kin ci da rigima kin zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Ku sani mutane, ana damba akan kuɗi, ana damba akan gona, ana damba akan gari don kwato garin yanci.
Ita kwa ili dodon caca dodo mashajini yan caca. Wa ka je wa ka zo wa ke gaya wa an ne gayya.
Ai ko Allah wata ran naka ilalace. Wai bauna ta ga an jawo saniya.
Hakkire yana mana sana'a.
Sadakin ki bai sace aka yi.
Ƙarya kake mai gayya.
Ne Imam?
Imam haukacewa zai.
Yanzu Imam, idan hakan kuma ya sanadiyar mutuwar ka.
Na zaɓi mutuwa akan samarwa masoyiya ta yanci. Ya fi mani rayuwa.
Kin ga shi kenan an yi haihuwar guzuma. Ɗa kwance, uwa kwance. Yanzu ba lokacin irin furta waɗannan kalaman ba ne ba.
Asara zai ke na gano
Me yasa tana soyayya da mutum take mallaka masa zuciya ta gaba ɗaya?
Labari ne mai cike da ban al'ajabi, labari ne da ya zo da wani irin ilmantarwa, labari ne mai tafiya da yanayi, tsari da kuma tattalinsa da ake ƙoƙarin yi. Shin menene shirinta, menene lissafinta, menene tunaninta? It's all about betraying, treachery and patronizing.
A ce ka girma, ka tala tilin shekaru, amma ba za ka daina caca da shan giya ba.
Ai samu na an san na caca ne, saboda haka ke baki sa kuma ki rena caca ba.
Faru, yasa baba zai haka?
In kyautata musu ko da ko su ba sa kyautata
Ba zan iya kallon masoyina a cikin mawuyacin hali ba kuma na zuba ido ina kallon shi.
Wa ka je, wa ka zo, wa ka gaya wa arne gayya. Ai ni bawan Allah, ai hannuna bawana, har sai mai ganga, ai ka saba na saba, ai kai ka saba dukan ganga, ni ko na saba dukan ƙato.
Dakata!
Wallahi da na ji kina kiransa da suna masoyinki, takaici kike bani.